لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangi yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi shi kadai mai rinjaye, babba maɗaukaki, tabaraka wa ta'ala, marinjayi mai gafara. Shi ke cancanta dare da rana, ya juya dare akan rana, rana akan dare, da rana da wata. Ina shaidawa na Muhammadu, ina shaidawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai ne abin bauta, kuma annabi Muhammadu bawan sani kuma manzon sani. Ina gode masa iya matuƙar godiya akan dukkan ni'imomi da ya yi mana. Ina roƙonsa ya yi mana ƙari akan falalar da yake ba mu da karamcinsa. Ubangijin nan shi ne mai cewa idan kun nemi gafarar Ubangiji, kun yi istighfari, kuka tuba, zai yafe. Shi yasa ya ce ku nemi gafararsa, ku tuba zuwa gare shi, zai ciyar da ku daɗi mai kyau, yumatti'ukum mata'an hasana, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau ga wanda yake yawaita istighfari yana ambaton Allah. Kuma zai ba wa duk wani mai falala falala tasa. Wannan aya bushara ce ta cewa duk wanda yake ambaton Allah, yake tuba, musamman yake istighfari, to Allah zai jiyar da shi daɗi, zai rayar da shi rayuwa mai kyau. Ni da ku gaba da ba abin da muke buri idan Allah ya ba mu rayuwa mai kyau. To ku riƙe istighfari. Ahlus sunna, Ahlus sunna an ce kada a yi zikirin bid'a, amma akwai zikirin sunna. A kira Allah ba a mace Allah, wallahi wanda ya fi ka a wajen Allah sai ya fi ka kusa da Allah ya tashi lafiya. Yace ina jiya muku tsoron azaba wata rana mai girma, inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Ina shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu istighfari kuma shugaban masu tuba, masu ambaton Allah, masu zikiri. Wannan kuma tana magana ne akan falalar zikiri da amfanin zikiri a rayuwar ɗan adam. Shine mafifici a cikin halitta gaba ki ɗaya kai na farko da na ƙarshe, ba wanda kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da shi da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abubuwan da za su taimake mu akan imanin mu, su ƙarfafa mana alaƙar mu da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma su taimake mu akan rayuwa cikin natsuwa, shine himmatuwa da yin zikiri da addu'o'i a rayuwar. Wanda yake yawaita zikiri, yana yawan addu'a, yana roƙon Allah, insha Allah ana masa albishir zai yi rayuwa cikin natsuwa kuma zai mutu cikin natsuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito mana cewa yana ambaton Allah a duk wani halin da yake ciki, kowane yanayi yake ciki yana kiran Allah, bai da wani lokacin da bai kiran Allah. Shi yasa suka ruwaito yana zaune, insha Allah kafin ya tashi a inda yake zaune, wasa wasa bai suna ƙirga istighfari 70 bini bini da ake magana da yana astaghfirullah. Wannan annabi Muhammad kenan. Allah ya yafe masa. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma wallahi dan zama wani guda da mata shi a inda yayi istighfari sama da 70. Ni da kai fa ina za mu samu? So mai ambaton Allah shine mai rabauta. Shi yasa suka ce yau daga cikin abin da bawa zai samu rifa da alaƙa kawiyya tsakaninsa da Rabbul Izza shine yawan zikiri, yawan kira Allah, bidi bidi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar astaghfirullah. Yawaita yin wannan a rayuwarka. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Annabi ya ce kar ka gushe face Harshenka yana ɗanye wajen ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yau mutane sun rafkana, sun watsa kashin ambaton Allah da zikiri, suna rayuwa cikin gafala, suna rayuwa cikin kunci, suna rayuwa cikin rudu, kuma sun manta abin da zai fitar da su daga cikin gafala da wannan rudu da wannan kunci shine zikirin Allah, shine ambaton Allah. Zikiri shine yake cikin mafiya abubuwa masu muhimmanci za su ɗaukaka ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce a yi shi da yawa, kuma a wurare da yawa. Zikiri yana da cikin abin da Allah ya ce a yi da yawa, a yi da yawa, da yawa. Ba magana cewa na yi 500 na gama, na yi 1000 na gama. Ka yi ta yi ko ka taɓa, ba sai ka yi ba. Kar ka gaji, kullum ya zama kana ambaton Allah. Allah ya yabi masu ambatonsa, Allah ya yabi masu yabansa. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullah. Ya ku wanda ku imani, ku ambaci Allah, in ji Allah, ku ambace shi zikiran kathira, ambato mai yawa. Ku rinka yi masa tasbihi safiya da maraice. Ku yawaita faɗin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah safiya da maraice. Ka duba aikin hajji akan Allah. Gaba ɗaya aikin hajji zikiri ne a wata Allah tun daga farawa ka labbaika Allahumma labbaika. Zikiri kake, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka je kai tawafi kana zikiri. Ka gama tawafi kai sallah kai zikiri. Ka zo kan Safa kai zikiri. Tafiyar ka zaka je Marwa kai zikiri. In ka je kan Marwa kai zikiri. In ka dawo Safa kai zikiri. In ka gama sa'ayi kai zikiri, ka ambaci Allah. Ka zo kai aski. Ka zo ka tafi gida. A hanyar ka zikiri, a zaman ka na zikiri, tafiyar ka Arfa zikiri, tafiyar ka Muzdalifa zikiri, dawo ka daga Arfa zikiri, yinin ka gaba ɗaya a Arfa zikiri, ambaton Allah kake da addu'a. Amma Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun gama aikin haji, fadhkurullah, ku ambaci Allah. Bayan wancan wanda ku saboda muhimmancin zikiri, daɗe ku daɗa ambaton Allah, ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Da suna kiran iyayensu, ba sa kiran Allah. Yace ku yi sama da haka. Ya sake faɗa a wata aya, na ƙwarai cikin ku su ne masu ambaton Allah, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, a tsaye suna zikirin Allah, wa qu'udan, a zaune suna zikirin Allah, wa ala junubihim, in sun kwanta suna kishin gida ma suna zikirin Allah. A koyaushe kiran Allah suke. Yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kuma suna tunani akan halittar samai da ƙasai dan ya ƙara musu imani. Wa zakirina Allah kathiran wa zakirat. Allah ce masu ambaton Allah da yawa a cikin ku, cikin maza, masu ambaton Allah da yawa a cikin ku, cikin mata, har da mata. Allah ya muku tanadin gafara da lada mai girma. Ma'ana mai yawan zikiri Allah yana yafe mai zunubi shi. Mai yawan ambaton Allah, Allah ya haƙuri ya yafe masa. Ya koyi mana ku sani cewa bawa yana cikin tsananin buƙata zuwa ga Ubangiji sa. Wallahi ba ka da wani minti ɗaya da kai isa ka rayu ba ka da buƙatar Allah. Kamar yadda kuma ba ka da wani minti ɗaya da kai isa ka rayu ba ka da buƙatar zikiri. Shi yasa suka ce ko sekon ɗaya ka bari ya wuce ma baka ambaci Allah ba, wannan hasara ce a gare ka. Nana Aisha ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa babu wani lokaci da zai kuce wa bawa la yadhkurullah, baya ambatan Allah a cikin wannan lokaci, face sai yayi asara da nadama ran tashin kiyama kan wannan lokaci. Babu wani lokaci da zai wuce maka baka ambaci Allah sai ka yi nadama, sai ka ciza yatsa ka salata da kiyama. Amma yau kuma ku duba yadda wayoyin suke cinye mana lokaci. Ku duba yadda WhatsApp ɗin yake cinye mana lokaci. Ku duba yadda kallo, buɗe videos suke ɗauke mana hankali. Ku duba yadda talabishin ɗin gidanmu yake ɗauke mana hankali, sai mutum ya zauna a falonsa ya yi awa 3, 4 yana kallo. Kuma wallahi duk abin da yake kallo ba halal ba haram, duniya kurin yake shiga, wai ya samu kwanciyar hankali.
Je America, ya tafi CNN, ya tafi Jarida, ya tsallaka ya koma can, ya je ga wancan fim ɗin. La ilaha illallah. A nan yake tsammanin zai samu nutsuwa. Ku duba yadda surutai da maganganu marasa amfani suke ɗaukar mana hankali. Ku duba wannan magana da Nana Aisha take cewa Annabi ya ce wallahi sai mutum ya yi nadama akan lokacin da ya bari bai ambaci Allah a ciki. Yana da cikin fa'idodin zikiri, ambaton Allah yana buɗe wa mutum ƙwaƙwalwa ya zama mai fahimta da gane ilimi. Shi yasa salihan bayi da malamai suna neman taimakon Ubangiji akan gane wasu matsaloli da suka rikice musu da yin addu'a, suna roƙon Allah, suna cewa ya Ubangiji da ka sanar da Annabi Ibrahim, ya Allah da ka ilmantar da Annabi Ibrahim, ilmantar da ni. Ya kai Ubangiji da ka fahimtar da Annabi Suleiman, fahimtar da ni. Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce daga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Allah ya ce wa sahabbai, kai, sabaqa al-mufarridun. Yace al-mufarridun sun yi nisa, sun tafi. Suka ce su ayi mufarridun ya Rasulullah? Sai ce ai su ne azzakirun Allah kathiran wa zakirat, masu yawan ambaton Allah a cikin maza, masu yawan ambaton Allah a cikin maza, wallahi a cikin mata sun wuce. Allah sa an gane bayani. Duk wanda yake yawan ambaton Allah a cikin ku, ko maza ko mata, su ne a gaba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son aljanna ka ta zama sama, kana so ka rigayi mutane samun rahama, to rinjaye su, rigaye su a duniya yawancin yawan zikiri. Yasa Annabi yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, misalin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton sa, in za ka kwatanta su kamar matacce ne da rayayye. Haka Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin a cikin Musnad. Albani ya ce hadisi ne sahihi. Mai zikiri rayayye ne, wanda baya zikiri matacce ne. Baka san azkaru sabahi wal masai ba, baka san me ake faɗa da safe ba kullum, baka sani ba. Baka san me ake faɗa da yamma ba, baka sani ba. Kwanan nan nake tambayar wani mutum, kwanan nan duka duka doki ba matashi, ka san zikirin safe ne? Ne ce wallahi sani. Amma ya gama digiri digirgir, har ya je wata ƙasa ma an kashe masa miliyoyin kuɗi ya yi boko, ya iya wannan, amma wallahi bai san zikirin safe da yamma ba. Akwai ranar da dama, wallahi wallahi wasu za su yi nadama. Kuma ka cuci ɗanka idan ka nuna masa duniya ba ka nuna masa lafiya, ka zalunce shi. Bai iya ba. Na'am, ya za a yi iya ba koya mai ba, kuma baya cikin ajandar ka, ba ka damu da shi ba. A wani wuri kake neman nutsuwa da kwanciyar hankali, ba a cikin ambaton Allah. Yana cikin falalar zikiri, yana ƙara wato ba wa ƙarfin zuciya da kuma ƙarfin gangan jiki. Zikiri yana ƙara maka lafiya da ƙarfin jiki. Ba ni na faɗa ba, a aikace aka yi. Wata rana na da Fatima, niƙa ya mata yawa, niƙar abinci, hannunta ya kanta. ‘Yar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi ya ce ita ce mafificiya a cikin mata, shugaba a aljanna ba, amma kanta niƙa, ba ta da yar aiki, ba ta da kaza. Mu ko yanzu yarinya ɗaya a gida, matar aure guda ɗaya, sai ga an tara mata yan aiki biyar, shida, bakwai, takwas. Mai wanki daban, mai shara daban, mai wankin toilet daban, mai ɗora abinci daban, mai wanke wanke daban, mai shara tsakar gida daban, mai wani ne daban. Masha Allah, Allah ya ƙara arziki da wadata. Amma za ta kwana tana kallo, ta yini ba ta da karanta Alƙur'ani. An mata gata, amma gata bai mata amfani ba. Saboda me? Ba a ɗora ta kan wannan ba. Da an samu ni'imar duniyar kuma aka rungumi lahira, a lokacin da ake mata hidimar, ta rungumi Qur'ani, tana ta salatin Annabi, tana ta zikiri, tana addu'a wa 'ya'yanta, da rayuwa ta yi kyau. Amma duniyar kuka nuna mata ta ji daɗi. Allah ya kiyaye mu da nadama. Bari ku ji, Nana Aisha ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Fatima ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali bai ce kinga je kiki yi wa ki magana ya ba mu baiwa a cikin bayan da ake kawo an je jihadi a dawo. Ta je ta same shi, ta ce gashi gashi. Ya ce me ake buƙata? Ta ce yar aiki take so. Me ya faru? Hannuna ya kanta da yaro aiki ya yi yawa gidan Ali bin Abi Talib. Ina waɗanda suke cewa ba dole ba ne mata ta dafa mijinta abinci? Ana zuka mata, ana sa suna taurin kai wa mazajensu.
Ai ba dole ba ne ta dafa abinci. To in ba ki dafa abinci, me za ki? Inda wadata a nemo mata mai taimako yayi, amma babu, wa zai dafa maka? Aljani ne zai dafa abincin? Ya ake na Fatima hannunta ya kanta saboda aiki? To wallahi da suka je, Annabi sai ya ce musu, bari nuna muku, bari nuna muku abin da ya fi muku wannan alheri ba. Suka ce suna so. Ya ce to kullum za ku kwanta bacci ku riƙa subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ya ce haka wasu salamta bina haka da Fatima ta tafi, wallahi ba ya aikin da ba ta ba ke nan. Malamai suke cewa a ashe wani sirri Annabi yake nuna cewa zikiri yana ƙara mutum mai ƙarfi da ƙarfi. Kuma aka ce a riwaya da ta zo ta kama wannan ɗin, kar ka ga yadda ta samu ƙarfi da lafiya, haka ɗin tete ba wai faɗan haramun ne a bata da aiki ba, haram ne, halal ne a samu masu aiki, halal ne. Ko na da Aisha tana da Barira mai mata aiki. Amma ina son nuna muku wato yadda alaƙar zikiri, ambaton Allah yake ƙara mutum lafiya a cikin jikinsa, shine abin da ya Shekul Islam Sani Ibn al-Qayyim yake cewa ni fa na ga wannan a aikace a rayuwar Ibn Taymiyyah. Ka san ya Ibn Taymiyyah yake ba? A riwaya an ce Ibn Taymiyyah idan yayi sallar azhar yana zaune a masallaci ta ambatan Allah yadda ya sallah baya tashi sai kusan azhar. Sai ya yi sallar wala ya gama ga baki ɗaya, shuruk, rana ta fito, sai ya tashi. Ya ce ka mun yi asarar lokuta a baya. Ya ce ba abin da yake jin daɗi a rayuwarsa irin wannan wurin da ya riƙe yake na ambatan Allah. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa ni na lura da rayuwar Ibn Taymiyyah, tafiyar sukurin da ba take da ta mutane. Zancensa magana yake da lafiya da ƙarfi a gangan jikinsa. Yace rubutunsa a rana ɗaya sai rubutun da wani malami ba shi ba sai ya yi wata bai yi wannan rubutun, amma Ibn Taymiyyah a rana ɗaya zai wannan rubutun, Allah ya ba shi lafiya. Yace ba wani abu ne sirrin illa zikiri a matan Allah tabaraka wa ta'ala. Don uwa, wannan aikace ne, akwai misalai su dubu. Yana daga cikin fa'idar zikiri yana koran shaidan daga gida. Shaidanu sun mana yawa wallahi. Shaidan a kasuwa, shaidan a hanya, shaidan a gida. Aljanu muke cike da su a cikin gidajen mu saboda me? Kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sun yi yawa gidan mu. Ƙalla yau a cikin musulmin mu za ka je gidan mutum baka tarar da wata tasha ta waƙa ko kaɗe-kaɗe ko waƙe-waƙe ba, da na ji da na gani. Kuma duk wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe abin da suke tarawa shaidanu a gida. Ko yi haƙuri, mu gaya muku gaskiya. A zahiri muna ganin wannan shine rayuwa mai daɗi, shine ɗanɗano, amma waɗannan abubuwan shaidanu suke tarawa su. Shi sa galibin matan da aljanu ne su. Su ta cututtuka, su ci abubuwa, su ci ɗabi'u, ka ta kashe kuɗi, ka ta wahala. Tana da wata nafsiyya, wata damuwa ta zuci wanda likita ba zai iya gane wannan damuwa ba. To malam gida ne, malam yadda ka san gidan shaidanu, kullum gida. To yawan zikiri a gida yana koran shaidanu. Kuma insha Allah gidan da ake yawan zikiri ko ba za a damu da wannan kaɗe-kaɗen ba. Ku yi haƙuri, ba hana jin daɗi muka yi ba. Wani yanzu suke ji ba daɗi. A motarsa kiɗa, a gidansa kiɗa, a ofis ɗinsa kiɗa, a shagonsa kiɗa, kullum kiɗa. Ina Ƙur'ani ya Muslim? Ina Ƙur'ani? Allah ya faɗa cewa duk wanda ya ƙaura cewa ambatonsa, sai mun haɗa shi da shaidan ya zama abokinsa. Wa man ya'shu an dhikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa man ya'shu, me ya'shu? Wanda ya watsa, wanda ya zubar, wanda ya kawar, wanda ya kautar da ambaton Allah akan kansa, to za mu haɗa shi da shaidan ya zama abokinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama karibinsa. In dai ba ka zikiri, to shaidan ne abokinka. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai masu takawa, masu tsoron Allah su ne da shaidan yana taɓa su. Idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, shaidan yana ɗan taɓa su ya hana su zikiri, shaidan ya taɓa su ya sa suka yi sabon Allah, shaidan ya taɓa su ya sa suka tauye wani abu. Tadhakkar, sai su maza maza sai su tuno, sai su dawo. Me tadhakkaru? Su tuno sai su kuma ci gaba da ambaton Allah. Ɗan uwana musulmi, farin ciki, kwanciyar hankali, hutun zuciya, natsuwa yana cikin zikiri.
Da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce masu imani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani zukatan suna samun natsuwa ne da yawan ambaton Allah. Ala, ku ba da kunnen ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da yawan ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Shi yasa malamai suke faɗa, irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, suka ce a duniya ba su ga abin da yake ba da nutsuwa da kwanciyar hankali irin karanta Qur'ani ba. Suka ce duk wanda yake son salahar kansa da ɗansa da ɗan uwansa, to ya riƙe dausayin Alƙur'ani. Duk wanda ya riƙe karanta Alƙur'ani da zikiri baya wulaƙanta, kuma baya rayuwa cikin kunci. Ka misalta yau in ka shiga damuwa, yi zikiri. In ka shiga ɓacin rai, yi zikiri. Wani abu ya kuntace ka, ka rasa yadda za ka yi, don Allah ya ware lokaci ka samu minti 30, minti 40, kana ta yin tasbihi, kana ta istighfari, ka gani. Imamu Shafi'i ya ce idan abubuwa suka rikice min na rasa inda zan yi, kurum sai in zauna in ta zikiri, ina cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya ce kafin na gama, wallahi duk abin da yake damuna ya warware. Nutsuwar masu zikiri ma a ido in ka gansu daban ne. Za ka gan shi cikin kwanciyar hankali, amma baya da ₦5,000 a aljihunsa, baya da lugu, amma wanda ga Allah ya tara masa miliyoyi, amma haka yake gogo kamar mahaukaci, a ruɗe, a gigice. Dukiyar da ya samu, mulkin da ya samu, bai ba shi nutsuwa ba. Dan Allah ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da zikiri ake samun nutsuwar zuciya. So mu nemi farin ciki da ambaton Allah, mu nemi kwanciyar hankali da ambaton Allah. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, babu wani aiki da dan adam zai aikata wanda zai kuɓutar da shi da wuri, an jalahu min azabillah, da zai kuɓutar da kai da wuri daga azabar Allah, ya ce min zikrillah, irin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu garabasa, ya ce duk wanda ya waye gari ya ce subhanallahi wa bihamdihi a rana ɗaya sau 100, subhanallahi a rana ɗaya sau 100, duk zunubinsa an goge masa shi. Kuma wannan zunubin in ya kai yawan kumfar kogi, Allah ya yafe masa. Ya kai dan uwana, ya ke yar uwata, ina waɗanda suke ciwon kai, suke shiga damuwa da bacin rai saboda bashi? Mai bin ka bashi hana ka bacci, masu bin ka bashi su hana ka nutsuwa, su hana ka jin daɗi. Ka saka abinci a gaban ka, ba ka jin ɗanɗanon saboda ana bin ka bashi a kasuwa. Ka tattaro kayan mutane ka kasa biya, ka ci can, ka ci can, ka ci can, ka rasa yadda za ka yi. Riƙe ambaton Allah, za ka samu nutsuwa. Ko da ana bin ka bashin, Allah zai baka kwanciyar hankali, ba za ka ruɗe ba, ba za ka gigice ba. Wani wannan bashin sai ya hana shi bacci. Wani nan ya zo ya same ni yake cewa malam, muna da bashi, ba na iya bacci nan gurin, malam, ba na iya bacci, a taimake ni. Na ce to ga abin da za ka na ɗauki wuridin Qur'ani, kai ta zikiri safe da yamma, subhanallah, astaghfirullah, ka tafi kasuwar ka, Allah zai baka kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai gashi ɗan lokaci kaɗan ya ce malam, Allah saka da alkhairi. Malam, akwai abu mai sauƙi, amma shaidan sai hana mu gane. Don Allah masu sauraro na, ku gwada wannan. Duk wanda yake cikin damuwa da bacin rai ya ambaci Allah, albishirinsa insha Allah zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Musamman ya kira shi a hanyar da ta dace. Manzo Allah yake cewa ɗayan ku zai gaza a kowace rana ya samu lada 1000. Suka ce ya manzo Allah, ya za a mutum ya samu lada 1000 a rana ɗaya? Manzo Allah ce kawai kai tasbihi 100. Yusabbihu Allah mi'ata tasbiha. Kun ka ce subhanallah, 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 to sai a rubuta maka kyakkyawan aiki 1000, kuma a kankare maka mummunan aiki 1000. Ya ku yan uwana, ina yi muku wasiya da ku riƙe mutanen kirki. Duk wanda yake so ya samu nutsuwar zuci, ya zama mai ambaton Allah, to ya kulla alaƙa da mutanen kirki wanda suka san Allah. Zamanka da su, idan kana zama wajen mutanen da 'yan karta ne, 'yan caca ne, ko 'yan hira ne, ba za ka iya ambaton Allah ba, ba za su barka ambaci Allah ba. Ka kulla alaƙa bis salihina, mutanen ƙwarai, ka yi rayuwa da su, shine zai sa ka yi koyi da su. Dan rayuwa da mutanen kirki shine zai sa ka dawama akan zikiri. Ku duba fa, Annabi Musa, annabin Allah, da ya zo roƙon Allah ya ce ya Ubangiji, ka bani ɗan uwa da zai taimake ni. Haruna akhi ushdud bihi azri, ka karfafe shi, ka karfafe ni da shi, ka haɗa ni da shi wajen harkar annabta, shi ma ya zama annabi. Dan me? Dan mu taimaka tasbihi da yawa, mu taimaka zikiri da yawa. Annabi Musa ke faɗa, kai nusabbihaka kasira wa nadhkuraka kasira. Ashe Annabi Musa yana so ya zama da mutumin kirki don su zauna suna ambaton Allah da yawa. In ka Wasiya, ina yi kaina wasiya, mu koya wa 'ya'yanmu zikiri ɗin nan na safe da yamma. Mu koya musu zikiran shiga gida, shiga fita daga gida, shiga kasuwa. Idan za su fita, ku koya 'ya'yanku addu'a, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki na damuwa da tashin hankali. Duk wanda ya yarda yana rayuwa akan aƙida mai kyau, to ya koya wa ɗansa. Yanzu in kai ɗan kasuwa ne, kana ƙoƙarin kai ɗanka kasuwa don ya koya ya gaje ka. In injiniya ne kai, kana so ɗanka ya gaje ka. In kai mai addini ne, kana son ɗanka ya samu rahama, ku koya masa. Ku koya musu zikiri. Malaman makarantu a rinka koya wa yara azkaru sabahi wal masa assembly, ba wai national anthem kawai ba. Amma yau abin bakin ciki, sai ka tarar da 'ya'yan musulmi in sun zo gida suna addu'ar Yesu Almasihu in za su ci abinci. Wallahi an koya musu. Jiya ɗin nan wani ɗan uwa ke gaya mu a mai makarantar da wani ya kai ɗansa, wai CRT ake koya mai a Kano. Ya kai shi dan ya koyi turanci, amma CRT ake koya mai, ba a IRK din. Islamic studies din ba a, amma ana koya ɗansa CRK, kuma ya zauna ya rubuta exams a kai. Kana Kano ka kai ɗanka inda za a koya masa kiristanci, kana jin kana da hujja a gaban Allah? Za ka iya tsayawa gaban Allah? Da me za ka kare kanka? Ina wannan yaron zai koyi zikiri? Yaran mu duk waƙe-waƙen da ake a gidajen rediyo duk sun haddace, amma ba su iya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta ba. Sayyidul istighfar da annabi ya ce duk wanda ya shi da safe dan aljanna ne ya mutu, duk wanda ya da yamma dan aljanna ne ya mutu. Me yasa ba za mu gina rayuwar mu gini mai kyau ba? Ba mu yadda da abin da Allah ya gaya mana ba ne? Ba mu yadda da abin da manzon Allah ya gaya mana ba ne ba? Yaya mutum zai so wa kansa alheri? Ka yi itikafi a masallaci kana ibada, amma yayanka kuma suna nan a shirame, ba san hanyar masallaci ba. Iyalinka ba san zikiri ba, ba san ambaton Allah ba tabaraka wa ta'ala. Fadin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, annabi ya ce in faɗi wannan, wallahi ya fi mun abin da rana ta fito a kansa gaba ɗaya. In yi wannan ya fi mun a bani duk abin da rana ta fito gaba ki ɗaya. Zikiri da shan aljanna ne. Wai kamar miya a jikin aljanna gaba ɗaya, dasa yadda ake dasa bishiya a duniya, to a aljanna da shan aljanna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Abin da aka daddasa a gidan aljanna kenan, ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Ina yi wa kaina nasiha da ku gabaki ɗaya, Allah ya sanya mu cikin masu yawan ambatonsa, masu kiransa dare da rana. Ubangiji Allah, ka dora mu akan kiranka kuma ka taimake mu akan ambatonka. Mafificin zikiri a cikin zikirai gaba ɗaya shine karatun Qur'ani. Wanda Allah ya masa baiwa da yawan karanta Alqur'ani, ina masa albishir. Wanda Allah ya taimake shi yana da juriyar karanta Alqur'ani, wannan mutum ya kamata kai masa hasada, fara hasada. Wanda Allah ya taimake shi shigansa da fitansa gida yana ambaton Allah, kasuwansa yana ambaton Allah, zamansa yana ambaton Allah, wannan mutum akwai alamar alheri a cikinsa, a tattare shi. Ya Allah, ka samu cikin masu ambaton.